Sojoji fa tasu ta same su. Ka san mai girma shugaban kasa ya ba da izini a yi bincike akan sojojin nan wannan ake zargin kafin a sace yara suna aikin su aka janye su daga wurin suka bar wurin aka saci yara. To da girma shugaban kasa Tinubu ya ce wannan sojoji na wannan da'ira na wannan bridge kuke cewa ko in dai an koka zai binkita, ba irin kowa bane. Duk lokacin da aka ce da kai ga wani korafi na talakawan Najeriya, da ya duba ya gani zai ce to a yi research, abin da kuke cewa ko.
A zo da empirical evidence.
Yawwa, to kaga anan shine shugabanci wannan ba.
To amma da Garban, tambaye ka dan Allah.
To Kabiru.
Idan aka ce wuta ta kama, laifin iska ne ko ashana kan wannan lamari?
Laifin wutan ne kanta da ta kama. In ba wutar za ta kama ne? Ne na tabbaya ashana, ita ashana ba asali ba ce, wutar da ta kama laifin wutan ne ko? Yanzu ta ga ai abin da soja zai ji na ƙarar bindiga, ni da kai mu tsaya mu ce za mu leƙa mu gano. Shi ku faɗuwa zai yi baje ce maza ku kwanta. Ta ritsa da shi, gobarar mahaukaci aka yi aiko.
Ya ne gobarar mahaukaci, Alhaji Garba?
Ai gobarar wawa aka yi, wawa ne ɓera da mai da satan masara.
A'a.
Sai yanke hukunci kawai je so fetur a yana ce a ƙone gidan nan gaba ɗaya mu ga yadda ɓeran nan zai yi da dukiya da abinci. Aka raraka a gida wuta gaba ɗaya gida ya ƙone.
Tofa.
Ita shege yau na yi maganin ɓera. Ya zai ce me bari ce na yi maganin ɓeran gida na. Ah, ka yi maganin ɓera ko ka yi maganin kanka?
Na baba, na baba, duniya almara.
Allah kiyaye ga ka zo ka ga Katsina yadda ta koma Dubai.
Wani ya turo min ya ce ya gina masallatai sama da sun fi 20, na ce ban yadda ba, turo min hoton kowanne in gani.
Ba yake magana 20, ni ma da na faɗa aka dinga lissafa mun har na bacci ba gama ƙirga mun ba. Abu ya yawa.
To ya ake kallon 'yan sabuwar tafiya a jihar Katsina?
Ni gui ɗaya ma na ga wani hoto yara suna jifan hoton, na ce me a nan, mangwaro ne ko kanya? Aka ce hoton mutanen nan suke jefa. Ya sabuwar jam'iyya ai ba a son sa Katsina. Na ce to kun kyauta, kun kwaci kanku. Ku kaɗa su can uwa duniya ba taku ba ce. Duba.
To amma shi malam duka ya san da zuwan ka.
Ai danginsa sun ganni, ko sai ya ganni dole shi sai ya ganni a furubal na zo nema. Ya ka bi lissafi.
To wato da alama dai in kaga jaki yayi ado babu dusa a kusa yanzu.
To wani ado ne ma ga jaki ban da kunnuwansa? A nan zaka gane dabba ce ai shi ko? Ga kunnuwa nan, sai in ya daga su ka san ya ji ka, sai ka saurare shi, inda magana ku yi, in kaya ne ka lauta masa kai da Allah.
Ma shawarar mage da bera wace ya kamata ta bashi?
Su za su sami su tattauna tun da junan su kowa ne gudun kowa yake, kowa neman kowa yake.
Garba Kore ya ce za ka dai batun ɗan ɗahuri mugun tsuntsu wanda gashinsa na cikin namansa yana waje, sai an feɗe shi ake figar shi saboda bakan masifa. Yanzu zaka dai an kama shi an saka shi a garwashi ana gasa shi. Batu yake na yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince sojojin da suka sakaci a jihar Kebbi har 'yan bindiga suka sace ɗalibai, na cewa abu diddigi a sa musu wagi maganin duk wani walagigi.
To sojoji fa tasu ta same su. Ka san mai girma shugaban kasa ya ba da izini a yi bincike akan sojojin nan wannan ake zargin kafin a sace yara suna aikin su aka janye su daga wurin suka bar wurin aka saci yara. To da girma shugaban kasa Tinubu ya ce wannan sojoji na wannan da'ira na wannan bridge kuke cewa ko?
Waɗanda suka janye 'yan awanni kaɗan aka ce an kai farmaki da hari.
Yawa, to duk suna hannu yanzu ana binciken su, su ma sun haɗa komar Tinubu wajen tuhuma. Mai girma shugaban sojoji na ƙasa ya kama su ya ce su faɗi dalilinsu na barin wannan guri a lokacin.
Cewa aka yi hedikwatar tsaron Najeriya ta gayyaci sojojin da ake zargi da sakaci wajen sace ɗaliban jihar Kebbi domin neman ba'asi a gare su.
To mu dai kullum abin da muke gaya 'yan Najeriya, a ringa yi Tinubu uzuri, ana kallon ƙoƙarin da yake yi. In dai an koka zai binkita, ba irin kowa bane. Duk lokacin da aka ce da kai ga wani korafi na talakawan Najeriya, da ya duba ya gani zai ce to a yi research, abin da kuke cewa ko?
A zo da empirical evidence.
Yawwa, to kaga anan shine shugabanci wannan ba.
To amma da Garban, tambaye ka dan Allah.
To Kabiru.
Idan aka ce wuta ta kama, laifin iska ne ko ashana kan wannan lamari?
Laifin wutan ne kanta da ta kama. In ba wutar za ta kama ne? Ne na tabbaya ashana, ita ashana ba asali ba ce, wutar da ta kama laifin wutan ne. Sai a hukunta wutan, wuta za a hukunta ko?
Ku yi duk wani tsari, biri da ya fi damo wayo, 'yan Najeriya kar suke ganin ku a yanzu.
Biri da damobi dai dabobi ne, ba su kai mutum wayo ba, ko duk wayansu sai an kama su. Mu abin da muka yarda da shi, wannan al'amari na tsaro shine lalurar mu yanzu a Najeriya.
To amma fa saboda rashin gamsuwa da tsaron nan, yanzu aka tsawon shugaban ƙasar Najeriya ce Olusegun Obasanjo ya magana.
To.
Ya ce 'yan Najeriya na da 'yancin neman taimakon ƙasashen waje irin su Amurka tunda shugaba Tinubu ya gaza a wannan tsari.
To sai da ya gaza, Tinubu ya gaza, ba barbashin laifinsa bane, ba laifinsa bane. Ba lokacin Aka fara wannan barna a Najeriya ba, bai maganinta ba, sai da ya koma gefe yanzu. Ai na gaya maka basirar ɗan kallon ƙwallo. Har kullum ɗan kallon ƙwallo da musu aka san shi, da kaddama aka san shi. Kai ba za ka iya ba, kuma ba za ka bari mai iyawa ya iya ba. Haka suke. To
Alhaji Garba yana da hujja, ka san murmushin akuya a gonar rogo cikin bazara kawai an je a yi barna ne, ya ga wannan tsarin kuke tafiya.
Shi za ka muka kyakkyawan danga saboda herin akuya mai gemu wajen ta'adin rogo. Allah ka bare mana herin awaki masu ta'adin rogo. Ka gani shi wannan dattijo ka faɗa masa suna mai kyau. Ba ruwan Garba. Ni ba ruwa na, ɗan jarida kuna yi ana kallon ku. Ai shi yasa duk wayan ku ku gama masu sauraro suna ganewa.
Amma ka manta cewa in kaga kare yayi shiru yana shirin yadda zai saci abinci ne, Alhaji Garba.
To ainihin ya kaci na an kaja baki ne fasara ko?
Eh.
Kai da baki ni da fasara, sannan kare mai fako. To ai kaga. Da inda za mu je da inda za mu dawo a idan mutane muke duk mu gama. Shi dai Tinubu abin da zai iya shi zai yi. Kuma yanzu a Najeriya ma mu mun daina bakin cikin zagi ai. Mun daina yi. Za a wayi gari a ce Buhari ya mutu an bi shi da zagi. Malam Dahiru Bauchi ya mutu ana bin sa da zagi. To dan Najeriya kuma ai ba mu san inda ya sa gaba ba. Ko mu ce to Allah shirye mana yan Najeriya. To ai zagin ma ni na rasa wanne za mu kare, wanne za mu kare. Bayan Allah ya rubuta Qur'ani tun da ya taso aikinsa kenan. Amma dan Najeriya a samu wanda zai iya buɗe baki ya ce wai wannan masifa ta Najeriya. To ga nan ko muna gani.
Ai cewa suka wai ya sauɗe sunna, ka ji fa.
To ga shi nan muna gani ai. Malamai ku yi haƙuri, wanda suke da haƙuri su ƙara haƙuri, wanda ba su da haƙuri su koyi haƙuri. Mu ba za mu raina malamai.
Wani ya ce waɗannan 'yan sunna ne ko dai 'yan na sunna ne ki duniya ne.
A'a, ai shi kiyancin kala kala ne. Daman can ba haka ake yi ban an zo bikin karkara?
Ya abin yake?
Ayo, ai yawanci da can kwarata kayan mata suke sawa ko in za a biki.
A'a.
Ko za su shiga mata, Hansatu kin zo, eh Hansatu ta zo, ashe Hassan ne.
To fa.
Eh, sai can daga baya masu ganewa su gane. Da lokacin da ake rufuwa akuya da fatar kura shekara da shekaru, ai da ba mu sani ba mu ko Kabiru.
Lula icen maraya, lula icen kosai, ba dan rashin uwa ba da ban shuka ka ba.
To Allah ka kare mu. To mu je tsaro.
A nan kuma cewa aka yi Sanata Barau yau gwamnatin Kano martani bayan ta zarge shi tare da Ganduje kan yunkurin haddasa tasgado a matsalar tsaron jihar Kano.
To Allah ba su haƙuri gaba ɗaya. Me ma ka wannan magana? Ni ban gama dalili ba. To abu ne kullun kai yaro kana cewa a bari ana yi. Ai ka gani yanzu ni a rayuwar ce na rasa wanda zai yi wani wa'azi. Malamai su tsine wa yan uwansu, yan siyasa shugabanni suna zagin yan uwansu. To mu na ƙasa me za me mai makomin mu ne? Kowa zaka gan shi da kaya a kaniki niki ko? Mu ba
Wato yana abin nan jaki baya amincewa da magana mai taushi inda ya hango an zare bulala.
Na rasa imanin yan Najeriya ma da ya tafi gaba ɗaya. Allah ya ne mana ni'ima muna take ta muna watsawa. Kowa so yake ci mutuncin dan uwansa. Malam ni tun daga kan zagin malam na yafiya masu zagi na ma. Kowa zai zagi Garba ya zaga, na yafe masa wallahi.
To wato da alama dai in kaga jaki yayi ado babu dusa a kusa yanzu.
To wani ado ne ma ga jaki ban da kunnuwansa, a nan zaka gane dabba ce ai shi ko? Ga kunnuwa nan sai in ya daga su ka san ya ji ka, sai ka saurare shi inda magana ku yi, in kaya ne ka lauta masa kai da Allah. Malamai ne suka ba mu kunya, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi. To kun tsaya kuna tsine tsine a tsakanin ku, to uban wa zai zauna lafiya, Kabiru?
To da alama dai a iya cewa yanzu 'yan Najeriya abin da suke fata su buɗe rediyo su ji an busa regila kawai. Magana nake ta juyin mulki da nake kallon wasu sun ce shi suke fata a ƙasar nan.
Wani ma da ƙaho a nan sarara ka zai yi, Kabiru.
Kai na baba.
Ba ma magana juyin mulki ba, wallahi wani dan adam din wannan mutanen masu musamman masu tsine tsinan nan. Wallahi wannan da ƙaho a wurin sarara kawa zai yi. Ka toshe kunnen ka kawai. Ka gane ɗan Najeriya.
To da yake muna magana juyin mulki a nan, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya ce tashin hankalin da ya gani da juyin mulkin da aka yi a Gini Bissau ko ka da shi da aka yi a zaɓe bai ji zafin wannan al'amari ba sama da wannan.
Allah sarki, Allah sarki, wani Allah sarki, wani yaro ya ga ana dukan babansa. Sai ce ashe baba ma da babansa. Wato Jonathan, sannu Jonathan, sannu da tsallake.
Ka je tashin hankalin faɗuwa zaɓe.
Eh, a kaga ni ba na yarda da shi fa. Na yarda da shi. Ka san shi ta rutsa da shi gobarar mahaukaci aka yi aiko?
Ya ne gobe mahaukaci, Alhaji Garba?
Ai gobarar wawa aka yi, wawa ne bera da mai da satan masara.
A'a.
Sai yanke hukunci kawai je so fetur a yana ce a ƙone gidan nan gaba ɗaya mu ga yadda ɓeran nan zai yi da dukiya da abinci. Aka raraka a gida wuta gaba ɗaya gida ya ƙone.
Tofa.
Ita shege yau na yi maganin bera. Ya zai ce me bari ce na yi maganin beran gida na. Ah, ka yi maganin bera ko ka yi maganin kanka? Sai zo na ta mune maka barka.
Na baba, na baba, duniya almara.
Allah kiyaye ga ba ka sake zuwa kallon zaɓe ba daga yau. Kai ba.
Wato yana abin nan makaho yana iya gane ramin da ya faɗa.
Yana iya ganewa mana, ce a fito da shi tun da ya riga ya faɗa, amma ai zalunci yana ga gun mai jagora.
To ai ni na ɗauka gawa kare ba ta jin tsoron kashi, Alhaji Garba.
A'a, to ba ita ma ta zama kashin ba?
Eh.
Ta zama kashi, mai kai ta tsoron jin gawa kashi, Kabiru?
To ai ne mamaki da ya ce ya firgita ya shiga tashin hankali.
Ai wanda ya saran ƙarar bindiga shi ke kwantawa in ya ji ta aiko. Yanzu ka ga ai abin da soja zai ji na ƙarar bindiga, ni da kai mu tsaya mu ce za mu leƙa mu gano. Shi ko faɗuwa zai yi baje ce maza ku kwanta.
To anan da rikita ta rikita, mace ta kada miji.
To a ina aka yi wannan?
Ka san an ce idan rana ta shaƙe gajimare, lokacin hazo ke kafa fada.
To.
Yanzu haka dai Wike ya so sai lasisin izinin mallakar filayen Baba Ganduje, Sule Lamido da Feshen Jonathan da wasu mutane a Abuja.
To ai a kiyaye Wike, a kiyaye Wike. Daman ai tsiyar kenan, in ka gunka yaro ka gunka ya ka koya ma harbi da bindiga ko? Idan ya gama iyaye kashe mukiyanka, in ka sake kai zaka zama mukiyin. Eh, sai dawo kanka. Ai Bahaushe ya yi wata magana, Kabiru.
Na'am.
Ya ce in ka ga mahaifiyar ɗa tana gaba da matarsa, to ubansa ta cuta a baya.
To.
Eh, ka san muguwar uwa in kaga tana kishi da matar ɗa, to ta cuci uban ɗan ne, ita kuma ba ta so a cuci ɗanta. Ka ji wayan banza. Shi ne ya ta zuba matar ɗa ido ai ta fama, Kabiru, haka.
Wato irin abin da duk wanda ya tsaya a gaban rana inuwa za ta yi masa dariya.
Inuwa za ta yi mata. Kana ji, Kabiru? To wannan abin Jonathan ka ai ka san shi Wike an kula shi ko?
Su ake nan.
Ai tun da sojan da ya tsare masa hanya yake faɗa da mutane. Yanzu ba zuwa sai aka ya kori Allah ne hayo ba?
To fa.
Yanzu kuma ya faɗa a filayen su Ganduje, to a kiyaye shi, a kiyaye shi.
Ka ce wasa farin girki.
In birkin mota ya lalace, Allah ya kiyaye.
Wato an ɗauki kara, an je karkara, an sami gidan rina, an tsokano shi.
Yawa an zunguro zuma da rina, kowa ya sa kan kowa ya shiga kwando ya boya, a kama gaban kowa ya kama gaban sa, a kiyaye Wike, ya gama da PDP zai dawo kanmu kuma.
Na baba, na baba.
Eh, ai da matsiyar gwani kenan, mai kisan kai ne. Ka raba da su, inda Ganduje ne shine Abuja, ƙyale su. Mu ba za a ji a bakin mu ba ruwan.
To na baba, an ce kana birnin Katsina ka yi zaman dirshan, baka da niyan ma ka dawo Kano.
To nagari na yi aiki nagari.
Duk da dai baka faɗa mun ba, an gano ka kuma an gano ka kuma an gaya mun me ya zafi.
A duk likiman da na yi sai da aka banka ni? Duk likiman da na yi, wato dan likiman ma da ake yi.
To ai ka je garin tara da kawaici, dole a ban labari.
Eh, ka san na gaji likimo ai ko?
Eh.
Kuma dan likiman ma da zan gwada na gado sai an bi nan ma an mun bita da kullu, saboda dan Najeriya har abada ku yan jarida da ku da yan uwanku ba ku rufa kowa asiri.
Cewa aka yi a hango ka kana cin dakwalan bandasassun gasassun kaji jasuya.
Haka yake, to ai ku halin ku ɗaya da yan kwana kwana. Inda kuka ga hayaki sai kun ɗau mota ku kun tafi da jiniya, sai ka ce gaske.
A inda an kira mu kai ɗauki, Alhaji Garba, ina ruwan mu da wani.
To lafiya na je, lafiya na dawo. Ni ban ce abu wannan lamari dai shi ke na sai abuwa, amma dai garin Katsina ne ya min daɗi. Na je na ga aiki, na ga manya-manyan masallatai na mai girma special advisor na shugaban ƙasa ko?
Wato Ibrahim Masari kenan.
Alhaji Ibrahim Masari mai tofidi. Alhaji Ibrahim Masari mai manyan masallatai. To ni da na ga wannan masallacin nake mamaki, sai aka dinga nuna min wasu kala-kala, daga wannan sai wannan.
Na ga an buɗe masallaci a ƙaramar hukumar Malumfashi.
Eh, ka ga Kabiru.
Na'am.
Allah ka ba mu alkhairi a kashi garinmu. Allah ka mana alkhairi ƙasashen mu. Mu ai su waɗannan mutanen Katsina. Girma duk kwaraɗa da mai girma Masari. To ai su ne rabin Najeriya, Kabiru.
A'a, ba fa zan yadda ba sai kai min dalla dalla.
To bari maka gwari gwari, ka zo ka ga Katsina yadda ta koma Dubai.
A ne fa ɗan Katsina ne, ka gaya min Katsina.
To shikenan, to a ina ne ƙarya? Kabiru, tun da kai ɗan Katsina ne, a ina ne ƙarya? Ga ya min ina ne ƙarya in gyara.
Na ji zancen gishiri da yawa.
To ai hadda magi na daɗa. Na yi na zaɓar baɗau na sa kafa zabo.
Ka samu mutum biyu ka ce su ne rabin Najeriya.
Su ne rabin Najeriya ma abin da suke a Katsina. To wa irin to ka ga ni duk wanda ya raya garin su ni a guri na shine babba. Ba ruwana da yawan shekarunka. Mutum ne da yawan shekarunsa. Duk mai kishin ƙasa ni a guri na da kishin danginsa shine babba.
Shekara 60 jihar Katsina.
Wayo, ai ina nan ina neman fili zan gina nawa.
Kai na baba, kai na baba.
A ni ma sai na samu gida a Katsina. Ni ma gwaran duba.
To amma shi malam duka ya san da zuwan ka, ka san dai an ce bako da sallama aka san shi, in babu sallama mugu ne.
Ai danginsa sun ganni, ko sai ya ganni dole shi sai ya ganni a furubal na zo nema. Ya kai min lissafi. Danginsa mun gaisa da su, sun gaisa da ni, kuma ina nan ana suna ban da rawo, ina ban da rawo. Kaga muna cikin dangi mu ana nan.
Ai da wani ya turo min ya ce ya gina masallatai sama da sun fi 20, na ce ban yadda ba, turo min hoton kowanne in gani.
Wa yake magana 20? Ni ma da na faɗa aka dinga lissafa mun har na bacci ba gama ƙirga mun ba. Abu ya yawa. Allah ya Wallahi advisor Masari ka gama lafiya.
Kai na baba, kai na baba.
Mai girma.
Ya ce fa har bacci ɗauke ka ba a kammala lissafi ba.
Har aka wani bacci ɗauke ni ba a kammala ba. Ina kwance a bina.
Duk garin da ka raya kanka ka raya, wallahi duk garin da ka lalata kanka ka lalata. Ina ƙara kira ga 'yan ta'adda, aje makami, a aje makami.
To ya ake kallon 'yan sabuwar tafiya a jihar Katsina, tun da yanzu ka je birnin Katsina ka gani da idanunka?
Ni gui ɗaya ma na ga wani hoto, yara suna jifan hoton, na ce me a nan, mangwaro ne ko kanya? Aka ce hoton mutanen nan suke jefa. Ga sabuwar jam'iyya ai ba a son sa Katsina. Na ce to kun kyauta, kun kwaci kanku. Ku kaɗa su can, uwa duniya ba taku bace.
Alhaji Garba, 'yan sabuwar tafiyar nan na ADC a jihar Katsina fa suna da ƙarfi.
Ɗan sabuwar tafiya ka kiyaye ɗan tsohuwar tafiya. Ai da tsohon zuma ake magani ba da sabo ba, ba haka ba Haushe ya ce ba ne? Eh, da sabon gini kwara yaɓe, a ranka da mana yaɓe, a mana fanti gida ya koma sabo.
Za ku kauce ruwan sama kuma ku je gida ku sha ruwan rijiya, Alhaji Garba.
Ga ruwan rijiyar ma daga sama yake ganiya ne baka yi ba ta ƙarya bulla. Muna nan muna shan kayan mu, muna sha, muna jin daɗi, muna annabi salati, ba ruwan.
To amma shawarar mage da ɓera ce kamata ta bashi?
Su za su taru su tattauna, ko suka san yadda za su kare, tun da a junan su kowa ne gudun kowa yake, kowa neman kowa yake. Eh, Allah ta mu ga annabi Muhammad.
To da me za a rufe na baba?
Wallahi ni dai ina fatan alkhairi ga 'yan Najeriya, mu koma ga Allah, a ci gaba da addu'a musulman Najeriya, Allah ka gyara mana ƙasa don arzikin annabi.